Gani, amma lalura ce. Dukkanmu masu lalura ne. To, laluran da aka fi sani makanta, gurguntaka, kuturta, taɓuwan hankali, hauka, cikin laluran kenan. To amma kaga akwai laluran talauci, akwai laluran ciwo, akwai laluran rashin takaitan ƙarancin imani, akwai lalurori iri iri iri.
Ga babban larura ma ta mutuwar zuciya.
To, ta mutuwar zuciya. To wannan ba su wanda ba a cika ganin waɗannan ba. Sai na ce maka ka amma ko wannan tunani naka yayi kyau. Da zai yiwu a zo, ba don mu hana ba, ba za ka iya cire karin magana da ya riga ya kanta a harshen Hausa ba, wanda ya shafi mutane masu lalura, gurgu, makaho, mahaukaci ko mahaukaciya, kurma ko bebiya Ko bebe.
ko bebe.
Ba zai yiwu ka cire ba, amma yana da kyau a faɗakar da jama'a cewa akwai fa wani karin maganan da yakan yi ma masu laluran nan ciwo. Za a faɗe shi ne, ba a ma tunanin a faɗa. Amma in aka faɗa kuma za a fahimta, kuma akwai basira a ciki. To amma a gaskiya fi sabilillahi sai yakan zama kuma wani lokaci kamar abin dariya, kamar abin raha. To inda zai yiwu, kamar yadda mu a wannan gida namu na DITV da Alheri Radio daɗewa muka kafa doka, duk wani abin da za a faɗa, ko dai masu tafiyar da shirinmu ko masu baƙi, muna so duk abin da za a faɗi kada a faɗi wani abu da zai kawo ko dariya ko shakiyanci ko lalata waɗannan mutane wanda Allah ya yi musu lalura, ko na gurguntaka, ko na makanta, ko na kuturta, ko na wani dai abu wanda mutane za su gani su yi. Shi yasa za ka ga da yawa, da wuya, da wuya ka ji muna ana irin maganganu haka nan gatsau.
Gatsau.
To amma tun da ka fito da wannan abu, ni sai ina ganin wato kun yi tunani ƙwarai ƙwarai da gaske. A fito da waɗannan karin magana, a yi sharhi a kansu, a nuna ma jama'a. In ma za a yi, na ɗaya dai a yi tunani. Yanzu in ka zo ka yi karin magana wanda kawai ya faɗo maka a rai ne, akwai wanda Allah ya ba su basira kila irin ku. Kowane magana biyu za su yi sai sun sa karin magana. To wani lokaci sai ka ji an jefa da mai naƙasa. To idan mutum ya san da wannan, idan ka tuna cewa akwai mai naƙasan nan ko kusa ko zai ji, in kuma ya ji ba zai ji daɗi ba. Kila in Allah ya baka basiran canzawa, ka ga nan da nan sai a kawo wata karin maganar daban.
Sai a kawo wata karin magana.
Shi yasa na ce ni na yaba muku da kuka fito da wannan. Ni kuma na gudunmawan shine ba wai kawai in zo tun da ka gayyace ni, tun da ni Allah bai bani basiran sanin karin maganan ba. A bari in zo maka da mutane masu naƙasa, amma naƙasan nan irin wanda alhamdulillah bai hana su yin komai a rayuwarsu ba.
Gaskiya.
Ka gane ko? Malam Yahaya dai makaho ne. Amma kowa ya ji an ce Malam Yahaya makaho ya sani Ubangiji ya bashi abubuwan da bai ba wa wasu ido ba.
Gaskiya da yawa ma.
Ga Jugunu. Ƙafa ne ba ya da shi. Amma yanzu in aka ce a je birnin Sin, sai ya riga ka zuwa. Ya fi ka dabarar, ya fi ka sanin yadda zai iya je kai mai kafafuwa ɗin. Akwai Bebe, na gayyace shi, Allah ya kawo shi wannan shirin, muna cikin wannan shirin. Ya yi karatu, ya yi zurfin karatu, na san shi tun yana ɗan ƙarami, na da ni aka taimaka maganar karatun shi. Abubakar. Shi ma na ce ya zo in ya samu ya zo. To su ma su zo su nasu ba su ba da nasu gudunmawan. Menene sukan ji idan yau suna su ji an yi karin magana, an faɗi ko gurgu, ƙaho, ko kurma ko bebe, me sukan ji? Kuma ku da kuka sani, menene za ku iya ba da shawara a kan irin waɗannan abubuwa ɗin? Tunda duk da mun san yana da wuya a ce a daina yin shi gaba ɗaya. To ka ji abin da ya kawo muka shiga muku wannan zaure. Allah sa ba mu yi yawa ba.
To a ranka daɗe ba yawa, muna godiya sosai. Dama kamar yadda kai bayani ranka daɗe, da yake iya shi a karin magana yana daga cikin ɓangaren da ake kira adabin baka, wanda shi adabin baka yana ƙarƙashin adabi ne na gargajiya na Bahaushe. Kuma daga cikin tambayoyi ma da muka nazarta aƙalla kusan guda 50, mun yi nazarin su ne daga cikin littattafan da furofesoshi suka rubuta, malamai na jami'a. Akwai Profeso Ali Muhammad Bunza a wani littafinsa na Gadon Feɗe Al'ada, sannan kuma akwai Profeso Abdulkadir Ɗan Gambo, sai kuma Profeso Ibrahim Yaro Yahaya.
Da suka yi wani littafi, Jagoran Nazarin ainihin Harshen Hausa, duka sun kawo cewar lallai akwai wasu karin maganganu da suke raya ainihin adabi na Bahaushe, ma'ana a ƙasar Hausa, da kuma ɓoye wasu tanaje-tanaje. Sannan kamar yadda ka taɓa wannan ɓangaren, a lallai karin maganganu akwai daban-daban, rukuni ne. Akwai waɗanda ma kwata-kwata bai kamata ma ana furta su ba. Wasu ma sukan ƙunshi da batsa ne, wasu kuma sukan ƙunshi saɓo ne ma ƙarara, ma'ana kamar izgilanci ne da makamantansu. Sannan kuma a masu lalurorin akwai wasu waɗanda suke nuna halin da suke ciki, akwai kuma wasu waɗanda suke nuna ainihin a ma iya cewa yanayin da suke ainihin ciki da makamantansu. To saboda haka, kamar yadda ciyaman Alhaji Dr. Hakim Baba Ahmad Riman Jama'a ya ainihin yi bayani, lallai ba manufar wannan shirin a ce ko ga izgilanci ko kuma a'a nuna ainihin gazawa ko kasawa ba, a'a, sai don fito da wasu hikimomi da suke cikin zantuttuka na karin maganganu da Bahaushe yakan faɗi. Sannan Bahaushe yana cewa in har baka mutu ba, Allah bai gama halittarka ba. Saboda haka kar ka riƙa mamakin ko Allah ya jarabci wani da wata lalura ko wani yanayi, ka riƙa zaton ko ka riƙa tunanin kai ka tsallake ko ka sha ko kai ka wuce wannan yanayi Allah ya jarabce ka. A'a, kai da Allah ya baka haka ba wai ka fi shi a wurin Allah ba ne. Shi da Allah ya jarabce shi ba wai Allah baya son shi ba ne. Ban mantawa, Dr. Aqilu abin nan Namangi, Aliyu Namangi a Zaria kan faɗi wani baiti a cikin Infiraji, yana in zuciya ta makance ganin ido bai yi fa'ida ba. Saboda haka yana da kyau ya zamanto cewar ka gane kowane mutum da irin baiwar da Allah ya masa, kuma da irin hikimar da Allah ya masa. Sannan kuma kar ya zama ka maida abin ya zamanto cewar kamar izgili dan Allah ya jarabci wani da wata lalura ko wani yanayi, ya zamanto ka riƙa kallon kai kamar kafi shi a gurin Allah ne, ko kuma kai a'a wani shafaffe ne da mai, ko kafi ƙarfin Allah ya jarabce ka. Sau da yawa wani yakan taso da kafafuwan shi da hannuwan shi da idanunsa, kafin ya bar duniya sai ya ga Allah ya ɗauke ɗaya daga ciki, sai ya ga ko ba kafa ko ba idan ko ba hannun ko ba jin, dukkan lamari ne na Allah. Allah yadda ya so haka ke gudanarwa. Saboda haka za mu shiga cikin shirin Ka'in da Na'in. Kuma kafin mu shiga cikin shirin, kamar yadda na ce, shirin karin magana a cikin harshen Hausa ake kallo da sauraro yanzu haka kai tsaye, wanda yake zuwa muku da kafar DITV tare da Alheri Radio. Muna tare da shugaban wannan kafa, Alhaji Dr. Hakim Baba Ahmad Riman Jama'a, sai kuma baki wanda suka zo, akwai Abdullahi Aqilu Jugunu, sai Malam Yahaya Makaho da suke ainihin ciki, wanda za a taru mu ainihin gabatar da wannan shirin, sai kuma ku al'umma masu kallo da sauraro na gida da ko ina kuke, za mu ainihin gabatar da shirin. Sannan a tsakiyar shirin akwai muhawara wadda take da alaƙa tsakanin gurgu da kuma ainihin makaho. A ƙarshe, a tsakiyar shirin za mu kawo wannan muhawara domin masu kallo da sauraro su ba mu amsa, sannan su ma kansu za su yi ƙoƙarin yin bayani akan wannan ɓangarori na muhawarar da muka kawo. Sannan a ƙarshe, ciyaman shine alƙali, shine zai yanke hukunci akan yanayin wannan muhawarar da za ta kasance. Saboda haka bari mu ainihin shiga cikin shirin Ka'in da Na'in. Kamar yadda muka ce, rukuni ne guda biyar. Akwai ɓangaren da suke da alaƙa da lalurar kuturta, makanta, gurguntaka, sai kuma ma iya cewa taɓin hankali. Su ne rukunan da muke da su guda biyar, ma'ana kuturta, gurguntaka, sai makanta, sai kuma kurumta, to sai masu taɓin hankali. Saboda haka in ka kira sai ka zaɓi ɓangaren rukunin da kake so a karanto ma karin magana. Amma ka karanto maka, in ka sani ka ba mu amsa, in baka sani ba to idan muka ainihin bayar da amsar, to za mu ji ƙarin ko haske bayani akan wannan karin maganar da Bahaushe ke nufi akai.
To a taƙaice dai za a yi fashin baki kenan.
Za a yi fashin baki. Duk karin magana, duk mutum in ya zaɓi karin magana za mu ba da amsar ta nan take. In ma an sani aka ba mu amsa, to in ko baka sani ba, nan take za mu ba da amsar karin maganan. A kafin nan
Shi mutum a yaya ya fahimci wannan karin magana?
a yaya ya fahimci wannan karin magana ba.
Na'am.
Sannan kafin nan, kafin dai mu shiga cikin shirin Ka'in da Na'in, har ila yau bari mu kalli wannan karin magana, mu fara ba ainihin ciyaman ita ya mana fashin baki ko kuma mu zo ƙarin haske akai, kamar yadda ya bayani a wani lokaci a baya da ya gabata da aka samu mai taɓin hankali. Bahaushe yakan ce wai taɓa taɓo, sai Bahaushe ke ƙara sha da ya fi taɓa taɓaɓɓe. To wannan kalma kalma ce, ko in ce karin magana ce da take ɗauke da hikima a ƙasar Hausa, amma za ta iya yiwuwa Bahaushe yana kallon taɓa taɓo zai fi mishi sauƙi ne akan ya je ya taɓa taɓaɓɓe. To amma sai gashi shi ciyaman shugaban wannan kafa, Alhaji Dr. Hakim Yariman Jama'a, yakan kasance masu taɓin hankalin sukan ma fi mishi sauƙi wurin ya jawo su kusa akan ma shi kansa taɓan. Don ka ga babban mutum na taɓa taɓo, ai ta ɓaci, amma mai taɓin hankali ko za ka ga Shi ma da sauransu.
Shi ma taɓaɓɓen ne kenan.
To amma da yawa wasu suna gudu. Sau da yawa kuma yanayin hikimar da baiwar da sauransu, za ka ga akwai masu taɓin hankalin da kusa da su ma ba a iya yi, amma shi cikin yardar Allah, cikin yassarewa ta Allah, za ka ga cewar yakan iya zuwa kusa da su ya iya ainihin badawa, a yi musu wannan, a yi musu wannan, har aka yi ga matsayin da Akan yi musu aski, a yi musu wanka, a ba su abinci, a kula da su, a jawo su a lokacin da wasu suna ɗaukar su ma kamar ba mutane ba ne ma, ko a'a ba su buƙatar a taimaka musu. Saboda haka ranka ya daɗe, yaya za ka yi ma masu kallo da sauraro bayani akan wannan hikima? Wani sirri ne ko a'a wani yanayi ne da yadda Allah ya sa wasu nan masu taɓin hankalin ya zamanto cewar ba wai mutum ɗaya ko biyu ba, Allah kaɗai ya san iya adadin su, ɗan duk inda kake ko duk inda ka gansu kakan iya tausaya musu kuma da yanayin halin da suke ciki, sannan sukan zo kusa da kai, kakan kusance su ba tare da wani matsala ko wani abu ya faru ba.
Ba sirri ba ne, kuma ba wani ɓoyayyen abu ba ne wanda duk Allah ya bashi dama da tausayin wanda yake da irin wa'annan irin matsaloli. Sai ka ga mutum ne kaman kowa, mai taɓuwan hankali mutum ne kaman kowa, yana da uwa da uba, an haife shi, ana son shi kamar yadda ake son mu. Sai Ubangiji ya jarrabe shi da wannan ciwo.
Lalura.
Lalura. Ka gane?
Ƙasar hankali.
To idan ko ya yake, ko ya mahaukaci yake ko mahaukaciya, suna jin yunwa.
Gaskiya ne.